Jama'a, kuna tare da sashen Hausa na TCR. Da farko ga muhimman kanin labaran. Za ku cewa a Najeriya wani jirgi da ake zargin na sojoji ne ya yi sanadin mutuwar mutane da dama a jihar Zamfara. Daga ƙetare kuwa za ku ji yadda Firaministan Lebanon ya yi magana kan tsaron iyaka a wani taro da ya yi a ƙasar Siriya. Har ila yau a Amurka za ku ji yadda gobarar daji ta lalata gidaje 12,000 a birnin Los Angeles da ke California, inda wutar ta tilasta wa mutane sama da 140,000 barin gidajensu. A bakin ƙwallon ƙafa za ku ji yadda Kyle Walker, ɗan wasan baya na Manchester City, ya nuna sha'awar barin ƙungiyar bayan zama da ya yi a ƙungiyar na shekaru. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran yau Lahadi 12 ga watan Janairu shekarar 2025, wanda ya daidai da 12 ga watan Rajab, hijirar fiye tana da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Rahotanni daga garin Tunkarkara cikin karamar hukumar Maraɗin da ke jihar Zamfara sun bayyana cewa wani jirgin sama da ake zargi na sojoji ne ya yi kuskuren barin wuta akan wasu 'yan sa kai da mazauna gari, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane da dama a yammacin Asabar. An ce harin ya faru ne yayin da 'yan sa kai suke ƙoƙarin daƙile wani hari da 'yan bindiga suka kai garin, suna ƙoƙarin kore wasu dabbobi. Wani mazaunin garin wanda ya rasa ɗan yayansa a harin ya ce 'yan sa kai da dama sun mutu yayin da suke yunkurin tunkarar 'yan bindiga, amma 'yan bindigar sun riga sun fice daga yankin kafin jirgin ya fara barin wuta. Mutumin ya kara da cewa mutane akalla 20 ne suka rasa rayukansu a wannan hari. Firaministan Lebanon Najib Mikati ya bayyana cewa Lebanon da Siriya za su yi aiki tare don tabbatar da tsaron iyakokin ƙasashen biyu. Mikati ya yi wannan bayani ne yayin taron manema labarai da ya gudanar tare da sabon shugaban Siriya Ahmed Al-Shara a birnin Damascus. Wannan ziyara ce ta farko a hukumance da wani shugaban Lebanon ya kai Siriya tun bayan barkewar yaƙin basasar ƙasar a shekarar 2011. Duk da haka, a kwanakin baya dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta sake yin tsami, inda a makon da ya gabata Siriya ta sanya sabbin takunkumi kan shigar 'yan Lebanon wato zuwa ƙasarta. Wannan mataki ya biyo bayan tarzoma ce da ta taso akan iyakar ƙasashen biyu. Har ila yau ƙungiyar Hezbollah, wadda ke da headquarter a Lebanon, ta kasance cikin masu goyon bayan gwamnatin Bashar al-Assad yayin dakon ɗakin yaƙin basasa da aka yi a Siriya. Wannan taron na alamta sabon yunkuri na farfaɗo da alaƙar diflomasiyya tsakanin Lebanon da Siriya bayan shekaru da dama na rashin jituwa tsakaninsu. Wata gobarar daji da ta tashi a yankin Los Angeles ta lalata gine-gine kimanin 12,000 tare da tilasta wa mutane sama da 140,000 barin gidajensu. A halin yanzu jami'an kashe gobara na ci gaba da ƙoƙarin shawo kan wutar, amma masu hasashe sun gargaɗi cewa dawowar iska mai ƙarfi a ranakun Asabar da Lahadi na iya ƙara rura gobarar, musamman ma a yankin da ba a samu ruwan sama ba tun tsawon watanni 8. Rahotanni sun nuna cewa akalla mutane goma sha wato ɗaya ne suka rasa rayukansu tun bayan tashin gobarar a ranar Talata. A wani labari na daban, hukumar kashe gobara ta Los Angeles ta musanta rahotanni da ke cewa an kori shugabanta wato Christine Cowley bayan da ta soki magajin garin birnin kan ƙarancin ma'aikata da kayan aiki a sashen gobara. Halin gobarar ya bar mazauna Los Angeles cikin damuwa yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da ayyukan ceto da shawo kan wannan annoba. Daga fagen ƙwallon ƙafa za ku ji cewa Kyle Walker, ƙwararren mai tsaron baya na Manchester City, ya bayyana niyyarsa ta barin ƙungiyar domin neman dama a ƙasashen waje, kamar yadda kocin ƙungiyar Pep Guardiola ya bayyana. Guardiola ya yi wannan bayani ne bayan nasarar City da ta samu mai ban mamaki kan Salford City da ci 8-0 a zagaye na uku na FA Cup. A cikin wannan wasa an yi mamakin ganin Walker bai shiga tawagar ba duk da yana cikin ƙoshin lafiya. Kwanaki 2 suka gabata Kyle ya zo gare ni yana tambayar izinin duba dama don buga wasa a ƙasashen waje bayan ƙarshen aikin wato kwantiraginsa. Ya tambaya shekaru 2 da suka gabata bayan lashe wato kofuna guda uku a kaka ɗaya. Bayern Munich sun nemi sa hannunsa amma tayin bai yi ba, Guardiola ya bayyana. Guardiola ya yaba wa rawar da Walker ya taka a nasarorin da Manchester City ta samu, yana mai cewa ba za mu iya fahimtar nasarorin da ƙungiyar ta samu cikin waɗannan shekaru ba tare da Walker. Abu ne mai wahala, ya ba mu wani abu da ba mu da shi, kuma ya yi abin mamaki, amma yanzu a zuciyarsa yana son gwada dama a wata ƙasa daban. Saboda dalili na fi son bugawa 'yan wasa waɗanda hankalinsu yana nan a nan. To jama'a, duka duka labarin kenan, amma kafin na salama da ku ga bitar muhimman kanun. Farko kun ji cewa wato wani jirgi da ake zargin na sojoji ne ya yi sanadin mutuwar mutane da dama a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Shi kuma Firaministan Lebanon ya tattauna da Siriya kan tsaron iyakokin ƙasashen biyu. Gobarar daji da ta lalata gidaje guda 12,000 a Los Angeles ta tilasta mutane sama da 140,000 barin gidajensu. Shi kuwa Kyle Walker na Manchester City yana ta nazarin barin ƙungiyar ne domin gwada sabuwar dama a ƙasashen waje bayan Ingila. To jama'a, kuna tare da sashen Hausa na TCR, kuna iya shiga bibiyar mu na shafukan na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotannin mu cikin bidiyo da rubutu.